Ni dai ina ta ihu ne a cikin motan, to kuma ga hadari, ba kowa, ya shiga can ciki ne, sai ya shaƙe min wuya, ya toshe min baki, sai ya nuna min wuƙa, ya ce wallahi in ban yadda ba zai kashe ni.
Muna cikin tafiya mun kai gab da Abuja ta ce, "Malam, in ma wata tambaya, kana da mata?" Na ce, "Eh, ina da mata." Ta ce, "Kas, na so baka da mata, da na je ɗakin ka na kwana."
Ni ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba. A ranar da daddare na zo wucewa kusan zuwa dai ƙarfe 9 ne haka. Sai na gan shi ya zo wucewa, sai na ce mai keke tafiya ne? Sai ce na dare. Sai ce min eh. Sai na ce mai zai kai ni bakin ruwa ne. Sai ce min to yanzu abin da za a yi, zan shiga Abuja Road.
Daga ina
Daga ina ne?
Ya ɗauke ni daga can bus stop ne, nan cikin hayi ne. Na ce mai zan je bakin ruwa, tafiya ne. Ya ce min eh. Ya ce min to amma dan Allah baiwa Allah, ina so zan je in an so sako ne a can saman Abuja Road. Na ce mai to shikenan, ba nisa? Ya ce min ba nisa. Na ce mai to shikenan, za ka kai ni bakin ruwan in ka dawo ne? Sai ya ce min eh. Muna cikin tafiya sai na ga yana ta gudu da keke, ya tafi can saman Abuja Road. Ya je, yana zuwa sai ya shiga cikin wani gareji. Kekuna a ciki, na ga dai keke dai a cikin garejin da yawa. Sai ya shiga can ciki, yana shiga sai ya fito, ya ce min yana zuwa, bari ya je ya ansu. Yana zuwa sai ya faka, sai ya tafi. Yana tafiya sai ya dawo. Yana dawowa sai ya zo, sai ya zaro min wuka, sai yake nuna min babban mota, ya ce min in shiga. Na ce mai in na shiga me zan yi a ciki? Ya ce min in shiga, in ba haka ba zai kashe ni. To ko da dai muka je can 10 zuwa dai 11 ne, akwai dai hadari kuma a garin sosai.
To ke da ya shiga da ke cikin motan?
A'a, wuka ya zare min, ya ce min in shiga, sai na shiga.
Baki ƙoƙarin yin neman taimako ba?
Ina shiga. A'a, ni dai ina ta ihu ne a cikin motan, to kuma ga hadari, ba kowa, ya shiga can ciki ne, sai ya shaƙe min wuya, ya toshe min baki, sai ya nuna min wuka, ya ce wallahi in ban yadda ba zai kashe ni. Na ce mai dan Allah he bashi dai haƙuri nake yi, ya ƙi haƙura. Sai gurin ya cire min ɗan part ɗina, sai ya ga min, sai ya amfani da ni. Da ya gama kuma sai yake bani haƙuri, ya ce min dan Allah in yi haƙuri, wai sha'awa ce ta kama shi. Na ce mai to shikenan, na yafe maka. Abin da ya sa na ce na yafe mai, to zai iya caka min wuƙan, kuma ya shaƙe ni sosai, sai da murya ta ma ya dashi.
Shin a cikin mota ne miki wannan abu?
A cikin babban motar ne.
Abin da ya faru farko tsakanina da wannan yarinya, kana ji na kai ne? Na je ƙarshen kwalta wurin mama na, mun gaisa. Na duba agogo, 11:30 saura, 12 saura. Na tasonci mutum, mama zan koma gida. Ta ce to shikenan, sai Allah kai mu, Allah ya tsari, Allah ya tsari. Sai na ga haɗu da wannan yarinya ita ma a titi, ta samu hannu, ta ce, "Malam mai keke, tsaya." Sai na tsaya, na ce, "Ina zaki je?" Ta ce, "Abuja Road." Na ce, "To ni ma Abuja Road zan ci." Muna cikin tafiya mun kai gab da Abuja Road, ta ce, "Malam, in ma wata tambaya, kana da mata?" Na ce, "Eh, ina da mata." Ta ce, "Kas, na so baka da mata, da na je ɗakin ka na kwana." Sai ana nan nace gaskiya ina da mata. To nace me yasa kin wannan tambaya? Ta ce ai dalilin abin da sani maka wannan tambayan, sakamakon na yi faɗa da iyayena, ina tsoron in koma gida a yi mun duka. Nace to ni dai ba zan kai ki gidana ba saboda ina da mata, kai kashe min aure. Amma ki koma, zan kai ki police station in aje ki. Ta ce ita ba ta je police station ba. Kuma sannan kuma nace ba ki je police station ba. Nace, ta ce dan Allah da Annabi ko wannan mai gadin da na kawo ta in taimaka mata ta kwana wurin shi, da safe ta wuce. Sai na zo na roƙe shi. Da na zo na roƙe shi, ya ce to ba komai, ya amince. Sai ta zo tana tambaya na ina da kuɗi. Na ce eh, gaskiya ina da kuɗi, amma 2,000 ne. Sai ta ce in bata. Shine sai na bata.
A matsayin mai ka bata 2,000 nan?
A matsayin ta ce in yi amfani da ita.
To me ya faru bayan ka bata 2,000?
Kuma daga ba ta ce ba ta yadda ba. Shine sai ni mata barazana da wuka, amma ko ba yanka mata wukar ba. Da ni mata barazana da wuka, shine sai ta yadda. Sai da ta yadda na gama, shi ma mai gadi ya zo cire kayan shi, ya ce lalle yana son ta tayi. Sai ce to ni yanzu maganar gaskiya, tun da shi dan ya gitta, bari in tambaye ta, in ta yadda to shikenan, ga ta nan ku yi magana. Sai ta hawo mota, ni kuma daga nan sai na ji suna ciniki 2,000. Daga nan sai na wuce gida wurin iyalina.
To ita wukar ta mece ce? Me dalilin ɗaukan wukar ka nuna mata?
Ita wukan, maganin gaskiya, dama ina yawo da ita, amma ba da faɗa ba. Ba na faɗa da wannan wuka sakamakon anguwanmu idan dare yayi akwai wasu 'yan ta'adda suna tare don na sha in escape sau uku.
Da Allah ma sa kwana na gaban ce to bari wurin nan tunda ba wani jami'an tsaro. To gaskiya yawo hannu biyu gaskiya bai gane ni ba da a zuwa illata ni dama can kaɗan Allah ya sa kwana da ya ƙare.
Amma ka ce ka nuna mata wannan wuka.
Eh, na nuna mata wuka.
To shi mai gadi me alaƙa ku da shi?
Shi mai gadi, maganan gaskiya, mai gadi domin Allah. Shi ya nuna min cewa a aikin da nake na dare, idan na ga irin waɗannan 'yan mata 'yan iska masu ciko dare, in riƙa kawo mashi.
Guda nawa ka kai mai bayan wannan?
Guda biyu.
Bayan wannan dama ka taɓa kai mai?
Ita ce ta biyu wannan.
Yawa, to dama ita waccan da ka kai mai ɗin.
Eh.
Ita ma sai da kaɗan abin da
A'a, ni waccan har ga Allah bai komai ba. Wannan dai kawai ne aikin shaidan ne ya sa ni, amma shi yayi.
Amma yana baka wani abu ne in ka kawo mai 'yan mata?
Eh, yana ban kuɗin mashin.
Amma wannan ka mata fyaɗe kenan?
A'a, wannan ba fyaɗe ban tunda mun shirya da ita. Ta anshi kuɗi na kuma ta nuna cewa ba za ta yadda da ni ba. Na ce to ke me yasa zaki an san mun kuɗi ko muke ce ba ki yadda ni ba?
Abin da ya faru. Ranar ne suka zo da yarinya. Da ya zo da yarinya shi yana kira na. Da ya kira ni kuma na ce ya me faru, shi yake ga mai ke ce ai wannan yarinya ya ganta hanya ne. Da ya ganta hanya wayan iyayenta sun kure ta sun yi mata faɗa. A gida tana neman gwanda za ta koma za ta kwana. Ta neman gwanda za ta kwana, ce to me yasa baka koma da ita? Na ce a ai ya ce dai kawo ta nan taimaka mata in ya so da safe ta tafi abinta gida. Da ne kuma ce to yanzu ga moto nan ta shiga ta zama da safe shi ta fita ta tafi abinta. Ka gane ko? Shi ni ko shi na tafi, shi na tafi. Da na tafi ana ruwan sama. Da ana ruwan sama kenan, to ina ƙoƙari in je in canja kayan sa a rigan ruwa. In sa rigan ruwa. Shi na ganta, shi na gari a ɓaci. Shi na tambaye ta menene faru? Sai tana ga mu ai wannan ne ya ɗauka wuƙa. Ita bata taɓa wannan abu ya ɗauka wuƙa kan da ya yanka ta. Har ya zo mata na ƙarfi. Sai na gwance to gaskiya wannan abu bai dace haka ba. Ina taɓa ta gwance ki haƙuri dan Allah nabi, amma ki nemi kuta ki kwanta. Can na tafi, da na fita da yake ka sa ko dukiyar mutane a gunan ana ruwan sama nan ba hali kuma zauna gunan nan hakan na tashi. Sai na fita na batta, da na batta kenan. Gari ya waye da safe, me kun da dai ɗauke ta, shi yake ɗaukar ta kuma shi ya bani da ita. Shi ni da safe na ce to yanzu yara bari nema miki mashin Keke NAPEP ki tafi gida.
Bayan ya baka ita?
Eh, ya bani da ita da Tsakanin ne ta.
asuba. Kai da ita me faru?
Ni da na sa na cire kana na sa rigar ruwa. Shi na fita ta ɗauka kamar na fara da ita ne wani ce a'a. Ba komai kuma yarinya kuma na ga ba iskanci take ba.
Kana nufin kai ba ka yi ba?
Wallahi tallahi ban yi ba.
Ka dai cire kaya ka canza ka sa.
Eh, na cire kaya ne dan fitar ruwan sama A gabanta wallahi.
da gabanta. To amma ya kai haka a gabanta?
Eh oga, to ya ruwan sama ya dake ni kuma na so in sa kaya kuma da.
Yanzu dai misali kai me alaƙar ka da shi?
Ni ina kamun gadi ne. Gadi yake kama.
Bayan wannan fa ya ce kai kanka akwai lokacin da ya taɓa kawo ta.
Ni har ga Allah, na rantse da Allah bai taɓa kama.